Kana so ka koyi yadda ake haɗa application ɗin banki? Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, domin in ka kalle shi har ƙarshe ne zaka fahimci yadda ko kuma dabarun da ake bi wajen creating ɗin application ɗin banki, wanda zai kai ka har zuwa matakin da kai ma za ka yi creating ɗin wani banki naka. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, ka yi amfani da dabarunka na Python programming domin ƙirƙirar wani application ɗin naka na banki, ko kuma ka creating ɗin bankin kama naka. Very good. Abinda za ka koya a wannan mini series ɗin: yadda ake kare programming daga negative withdraw, yadda ake hana user yin over withdraw, yadda ake amfani da float cikin try da kuma except. Very good. Mu fara. So kamar yadda kake gani a nan gurin, da farko za mu zo mu define ɗin function ɗinmu, wanda na yi bayani akan function. Ka san me ake kira da function? Very good. So kamar yadda kake gani a nan gurin, za mu zo mu samu function ɗinmu suna. Idan muka zo za mu create define ɗin function ɗinmu, za mu fara da def, wanda take nufin define. Very good. So sunan function ɗinmu za mu zo mu sa mai bank withdraw. Very good. Domin ya zama clear. Very good. So kamar yadda kake gani, daman na zo kamar variable ne function. So idan ka zo define ɗin function ɗinka, ana so ka yi shi mai ma'ana, sannan kuma ya kasance mai ma'ana. Sannan idan kalma biyu ta zo, za ka yi amfani da underscore ɗin nan da kake gani wajen raba wannan kalmomin guda biyu. Very good. So kamar yadda kake gani, sai muka ce bank withdraw, wannan sunan function ɗinmu ne. Very good. So a duk lokacin da kai creating ɗin function, za ka sa mai open and close parenthesis, and then za ka sa mai wannan colon. Kalan sa mai wannan colon ɗin da kake gani, gashi nan, zai zo ya ban maka indentation space kenan. Very good. So wannan space ɗin shi ke nuna maka kenan duk wani code da za a yi yana ƙarƙashin wancan function ɗin naka ne. Very good. So sai muka zo muka yi creating ɗin wani variable ɗin kamar yadda kake gani. So variable ɗin mu sai muka sa mai suna balance. Very good. So balance ɗin nan variable ne wanda na san ka, idan baka kalli lecture mu ta variable ba, ka je YouTube channel ɗin mu ko Telegram channel ɗin mu ka duba, za ga full lecture mu wanda muka yi akan variable. Very good. So variable ɗin mu sai muka yi creating ɗin shi, muka sa mai balance. Very good. So balance ɗin, let's say mu ce a cikin account ɗin mu muna da 5,000 kamar yadda kake gani. Sai muka ce equal to 500 thousand. So wannan 5,000 ɗin da kake gani, mu kaddara mu yi assuming cewa wannan kuɗin da muke da shi ne a cikin account ɗinmu. Very good. So sai muka zo za mu yi amfani da try except. So shi ma wannan try and except din, idan baka kalli lecture mu ba, za ka je ka duba lecture mu ta error handling, wanda insha Allah in ka kalle ta zaka fahimci try da kuma except. Very good. So sai muka zo muka ce try. So me yasa muka yi amfani da wannan try din? Mun yi amfani da wannan try din ne domin ko da programming din mu zai samu wata matsala, za mu yi handling ɗinta. Very good. So sai muka zo muka ce try, sai muka sa colon. So muna sa colon ɗin nan, shi ma try ɗin nan zai creating din wani indentation space kenan, ma'ana code ɗin da zai zo na gaba shi ma mallakin wannan try din ne. Very good. So sai muka zo muka yi creating din wani variable din, sai muka ce mai amount. So kamar da kake gani, amount, sai muka ce equal to float. So me float ɗin nan yake? Float ɗin nan zai converting din input into, yeah, float point number. Very good. Sai muka ce float, sai muka ce input, sai muka ce nawa kake son cirewa. Very good. So kamar yadda kake gani, so wannan float din, idan baka san menene float ba, shi ma ka je ka kalli lecture mu ta wannan, zaka fahimci. Ka je ka duba YouTube channel din mu, za ga inda muka yi bayani akan shi. Very good. Za ga full lecture mu. Very good. So wannan float din a taƙaice yana converting din string ne into floating point number. Very good. So muna creating din wannan a ciki, sai muka sa nawa kake son cirewa. So idan ka duba wannan, za ga string ne. Very good. So wanda ne bayani a baya, input yana returning din string ne. Very good. Kowane lokaci sai muka zo muka yi amfani da if statement. Very good. Sai muka ce if amount less than or equal to zero. Very good. So wannan mun creating din if amount. So menene amount a nan gurin? So let's say misali a nan gurin, idan ka duba menene amount, so idan ka duba zaka ga wannan shine amount, wannan variable din namu da muka karɓi, muka ce nawa kake son shiga. Idan user ya shigar da adadin kuɗin da yake so ya cire, let's say withdraw zamu. So shine nan muka zo muka ce if amount, idan wannan amount din, adadin da user ya zo ya ce kenan, less than or equal to zero. So kaga wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. So daman na faɗa maka wancan lecture da ne ta baya, na gaya maka muna amfani da regex ne, wannan regex din. So saboda wancan ba zai yiwu ba, kaga sai muka zo shi ma, kaga wancan ya zama wannan kenan, sai ban mana indentation, sai muka yi amfani da regex. So regex daman ne maka bayani ana creating ɗinta ne domin ai handling din value error din da babu shi, value error kenan. Very good. So sai muka ce value error, sai muka ce adadin dole ya zama sama da 0. So me yasa muka ce wannan less than or equal to zero? Ko da user misali akwai wanda zai zo withdraw bai sa komai ba, zai manta bai sa komai ba a cikin, misali an ce ka sa kuɗin da kake so ka cire, zai manta misali bai sa komai ba. So ko da ya manta misali ya tura haka nan, zai faɗa mai kenan dole adadin ya zama sama da 0, ko kuma misali ya sa 0.
Very good. So it is depend, wani lokacin hakan za ta iya faruwa. So ko da hakan ta faru, kaga mun yi maganin wannan matsalar. Sai muka ce muka yi amfani da wannan raise din, sai muka ce muka yi amfani da value error, sai muka ce adadin dole ya zama sama da 0. Very good. So idan wannan, sai muka zo muka ƙara amfani da if statement. If amount dai again, wannan variable din namu da za mu karɓi, za mu programming din mu zai san nawa mai wannan bankin yake so ya cire. If amount greater, wannan yana nufin greater, na san ka sani. If amount greater than balance. Menene balance? Balance din mu, wannan balance din account, idan amount, idan adadin kuɗin da wannan mai cirewa yayi sama da wannan adadin kuɗin da ke cikin account din namu, sai muka sa colon, shi ma sai muka yi amfani da raise value error, sai muka ce baka da isasshen kuɗi a cikin account ɗinka, kamar yadda kake gani. So idan wannan, idan misali mai kana da kuɗi, misali let's say 5,000 kamar yadda muke da shi ɗin nan haka, sai ka zo ka sa 6,000. So wannan if amount greater than balance ɗin nan zai faɗa maka cewa baka da isasshen kuɗi a account ɗinka. Very good. So idan wannan condition ɗin bai faru ba, sai muka zo again kamar yadda kake gani, sai muka zo nan gurin, sai muka zo muka ce me? Sai muka ce balance less than or equal to amount, balance less than or equal to amount. So a nan gurin programming din zai je ya duba idan wannan balance din da muke da shi minus, sorry, minus or equal to minus or equal minus equal to amount. So nan gurin zai je ya duba ne idan an cire adadin da aka cire a cikin balance, so zai equal, zai daidai da amount din. Kamar misali adadin da aka cire zai minus din da aka cire, sannan kuma sai ya sa, sai ya bar abin da ya rage kenan. Very good. So wannan shine minus or equal to ɗin nan. Very good. Sai ya zo ya ce maka print an cire. Very good. So da aka cire, so idan kai refreshing din memory ka a nan gurin, akwai wani abu da nake so ka fahimta. Zaka iya tuna wata lecture da muka yi ta formatted string. So formatted string ɗin nan yana da matuƙar amfani a nan gurin. Idan baka fahimci formatted string ɗin nan ba, da wahala ka fahimci, zai maka wuya kai kafin ka fahimci me nake nufi a nan gurin. Abin da nake so ka fahimta, idan ka lura ga wani F nan nasa, da na sa F ɗin nan, sai na sa wani open and close wannan, sai na sa an cire. Da na sa an cire ɗin nan, sai ga wani duk wannan diction, wannan curly braces bracket ɗin nan, sai na sa amount. So wannan amount din ina so ka sani ba string bace. Wannan amount din, wannan variable din ne muka kira. Mun yi amfani da formatted string ne, sai muka ce an cire. An cire din, sai bayan ya rubuta an cire, sai ya je ya kira wannan amount din, ya ga nawa, ya je ya duba wannan amount din, ya ga nawa aka cire, sannan sai ya kara da wannan rubutun successful. Zai ce maka an cire nawa, sai ya duba anan nawa aka cire, sai so zai nuna duba anan nawa aka cire, nawa aka bashi umarnin ya cire kenan. So idan ya ce an cire, sai ya duba a nan gurin nawa aka cire. Idan ya ɗauko abin da aka cire a nan, sai ya sa a nan, sai ya karasa da successful. Very good. So sai aka ce, sai muka zo muka wannan din, sai muka ce kuma print. A nan ma mun yi amfani da formatted string, sai muka ce sauran balance, sauran balance. So sauran balance again, sai muka zo muka kira wannan balance din namu saboda an cire. So a wannan variable ne, wannan variable ne na nan gurin muka zo muka kira shi saboda mun yi amfani da formatted string. So zai je ya duba wannan variable din ya ga nawa ne ya rage a nan gurin, sannan sai ya ce sauran balance, sai ya rubuta maka abin da balance din ya ga rage. Very good. And then sai muka zo muka ce accept value error as e. Very good. So wannan e din, kamar misali a nan gurin, misali abinda nake so ka fahimta, wannan e din da kake gani, wannan e din variable ne. So accept value as e, idan an samu wani kuskure, wannan kuskuren a ajiye shi a cikin wannan variable din na e. Very good. So sai muka ce print kuskure e ɗin nan. So wannan print din zai yi printing din kuskuren, ya faɗa ma user wannan kuskuren da aka samu. So idan ka fara daga nan gurin try ɗin nan, so sai an zo wannan gurin dishi zai zo ya dinga faɗa mutum. Idan misali a nan gurin, let's say misali an samu adadin dole ya kasance, misali ya sa zero dole ya kasance, to an aje wannan din a nan cikin wannan variable din e. So wannan shi zai faɗa ma user adadin dole ya kasance haka. Very good. So and then daga ƙarshe sai muka zo muka kira asalin menene function name ɗinmu. Idan ka duba bank withdraw Bank_withdraw. Very good. So kamar yadda kake gani, wannan shine sunan function ɗinmu, sai muka zo muka kira shi a ƙarshe. To wannan kiran function ɗin namu da muka yi da open and close parenthesis ɗin nan shine zai sa ya kira wannan duk programming ɗin, ya printing ɗin shi a terminal. Very good. So bari mu zo mu yi running mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal ya ce mana nawa kake son cirewa. Very good. So let's say bari mu ce muna so mu cire misali 4,000. Let's say bari mu ce 4000. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan sai ya ce an cire 4000 successful, sauran balance 1000. Very good. So a nan gurin abin da nake so, ina so ka kalli nan gurin sosai. A nan gurin ina so ka kalli nan gurin. Nan gurin an cire, sai kuma ya zo ya sa mana 4000, sai kuma ya zo ya sa mana successful. So ina so ka kalli nan gurin sosai. An cire, sai ya sa 4000, sai ya sa mana successful, and then sai ya zo ya ce mana sauran balance din 1,000. Saboda me? Saboda balance din mu daman 5,000 ne. So nan gurin nake so ka fahimta, an cire, sai ya sa 4000, sai ya ce successful. So a nan gurin abin da ya sa na ce ka duba nan gurin, so idan muka dawo cikin coding din mu, idan ka duba a nan gurin, ya aka ya san an cire 4000? So shine a nan gurin inda nake maka bayani. Misali idan ya zo nan, misali nan, misali balance minus amount. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta, da muka yi amfani da formatted string ɗin nan, sai ya ce muka sa an cire, mu muka sa an cire da kanmu, sai muka ce je duba wannan variable din ya ga nawa ake so a cire. So zai faɗa maka an ci abin da aka cire, ya ɗauko shi ne daga nan gurin, and then sai ya sa maka successful. Shine a nan gurin da muka zo muka yi printing kamar yadda kake gani. So sai muka sa misali mu cire 4000 ɗin nan kamar yadda kake gani. Very good. So shine sai ya ce mana kamar yadda kake gani nan gurin nan, ya zo ya ce mana an cire, sorry, nan 400 ma muka sa, sai ce mana successful. Very good. So and then sauran amount ɗinmu shine wannan ya rage. Very good. So wannan kenan abinda nake so ka fahimta. So wannan programming din muna creating din shi ne domin ka ƙara fahimta abubuwa a harkar programming. Sannan kuma waɗannan su za su baka kai creating din idea ka ta kanka. Sannan wannan dabarun za su nuna maka yadda misali irin banking app suke amfani da sauran wasu application ka, yadda function yake amfani da wannan, da kuma yadda za ka yi handling din error. Very good. So error da ake creating din shi wanda babu shi misali a wannan, ana amfani da regex ɗin nan. Very good. So and then daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da wannan kawo maku wannan lecture. Sannan ku je Telegram channel ɗinmu, a nan za ku dinga samun source code ɗin nan wanda muke na wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.